Shi ne wannan wata na Ramadan wata ne daga cikin jerin watanni na Musulunci, wata mai daraja mai alfarma, wata na tara a lissafin hijira, kuma wata wanda Allah ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa, ya ba shi Alƙur'ani kamar yadda ya ambaci haka a cikin Alƙur'ani: Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan da aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. Kuma a cikin wannan wata ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ibadar nan wacce take ɗaya ce daga cikin arkanul Islam, bayan kalmar shahada sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai aikin haji. To a irin wannan wata al'ummar musulmai suke yin azumin wata Ramadana, ɗaya daga cikin arkanul khams. Kuma wata ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falalar watan da yawa a cikin hadisansa, ingantattun hadisai. Akwai hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawuda da Imam Nasa'i da Imam Tirmizi sun rawaici wannan hadisi, cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a hadisul qudsi cewa azumi nasa ne, shi zai yi sakamako da shi. Dukkan ayyukan ɗan adam, wannan aikin na ɗan adam ne, amma azumi na Allah ne, ya Allah shi ne zai sakamako da shi. A cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da bayani cewa Allah ya ce ɗan adam ya bacci da sha, ya kame sha'awarsa saboda tsoron Allah, to azumi nasa ne, shi zai sakamako da shi. Har ya ce hakika warin bakin mai azumi, to ƙanshin sa a gurin Allah ya fi ƙanshin almiski. Ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki a lokacin da ya zo shan ruwa, buɗe baki kenan, da kuma farin ciki a lokacin da zai gamu da Ubangijinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dai, ya ce wanda duk ya kasance a cikin yana azumi, kada ya yi farfasa, kada ya yi zage-zage, kai ya yi faɗa, ko da wani ya takale shi, ya ce shi azumi yake yi. Haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bayyana darajoji da martabobi. Akwai hadisi wanda marwata hadisai huɗu sun fitar da shi, Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, wanda Imam Abu Dawud bai sami hadisin ba, cewa a cikin wannan wata na Ramadan ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kukkulle ƙofofin wuta, kuma ana ɗaɗɗaure shedanu, ana sa su a marirrika. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Akwai ƙofar da ake kiranta ƙofar wato ƙoshi da ruwa, arrayyani kenan. Ba wanda za su shiga wannan ƙofa sai waɗanda suke yin azumi. Wani hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawace cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bonanzar rahama da gafara da rahama daga raɗasar ‘yanta bayi a kowane dare. Allah sai ya ‘yanta bayi 600,000. Haka Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi, kuma Imam Al-Baihaqi ma ya samu wannan hadisi. Kowane dare Allah sai ya ‘yanta bayi 600,000, tun daga daren yau da aka ga wannan wata har ya zuwa daren ƙarshe. Sai a buga lissafi da adadin abin da aka ‘yanta, sai a sake ‘yanta wasu a daren ƙarshe adadin haka. To Allah ya sa da mu a ciki. Shi yasa shi wata Ramadana wata ne na shagaltuwa da ibada.
Da sigar ibada kala-kala. Duk wani abin da yake aikin alhairi ne, ɗan adam ya dage da yin wannan aikin. Idan daren ƙarshe ya yi, sai a lissafa a buga, sai a ‘yanta bayi wato miliyan 600 kenan, sai a ‘yanta bayi miliyan 600. Duk wannan ana samun sa ne a cikin arzikin falalar wata Ramadan. Sannan ga maganar daren Lailatul Qadri, wanda wannan daren al'umma manzon Allah kadai aka baiwa Lailatul Qadri, saboda su mutane ne wanda adadin shekaru 60 ne a girbinsu ko shekara 70. Al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kowace al'umma tana da iya gwargwadon yadda ajalinta yake yi. Wani al'umma ta mafi yawancinsu daga shekara 60 zuwa 70 Allah yake karɓar rayuwarsu. Kalli ne wanda suke tsallaka shekara 70 su tafi 80, 90, 100, har ma wasu su tsallaka shekara 100 da wani abu. A nan nake daɗa yin ta'aziyya ga makocinmu Baba Alhaji Musa, wanda ya rasu jiya, aka yi jana'izarsa ɗazu. Muna lissafi da ɗansa cewa shekarar shi Alhaji Musa shekara 111 ya lissafa da shekarar miladiya. Ni kuma nake to ai kenan shekararsa 114, don mu duk inda aka samu shekara 100 sai mun ƙara shekara 3 a kai shekarar hijiriya, shekara 114 kenan yayi. Har ma a lissafi na akwai watanni guda 3 da wasu 'yan kwanaki dan na buga lissafi. Saboda haka muna yi masa fatan Allah ya sada shi da manzon Allah, Allah ya bashi aljannar firdausi, kuma iyalansa Allah ya ƙara haɗa kawunansu, ya ƙara rufa musu asiri a farin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya albarkanci abin da ya bari 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne a cikin wannan shekarun ma. Bayan tattaɓa kunne za a samu in dai an duba da za a same su. Allah ya musu albarka. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala sai ya baiwa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daren Lailatul Qadri, tunda su al'ummatai da suka kasance kafin zuwan manzo Allah wasu sai su shekara 200, wani ya shekara 300, akwai masu shekara 1000 ma a cikin al'ummatai. Amma al'ummar manzo Allah shekaru su ba yawa. Na ji magana shekara 100 muke da wani abu, amma kaga ai an jami'a to su wasu al'ummatan wani mutum ɗaya sai shekara 500 a rayu. To kaga rayuwarsu ba yawa, sai aka ara musu, aka ba su daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadrin da Allah ya bai wa manzon Allah, to anan kuma al'ummatan da suka rayu mutum ko shekara 10,000 zai yi, kai in kai shekara 10 kana samun falalar da kadar kauce shi. Domin Allah ya yi Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr ya fi wata dubu, wata dubu wajen shekara 80 fa kenan da wani abu. To kaga idan mutum ya samu wannan, to kaga Allah tabaraka ta'ala ya ba dan adam falala. Shi sa dagewa ake a Lailatul Qadr da yawa. Lailatul Qadr mashahuriyar ruwaya ya kasance a cikin goman ƙarshe, ko dai 21 ko 23 ko 25 ko da 7 ko da 9. Amma da yadda kadar zai iya kasancewa a cikin watan Ramadana ma tun daga daren farko, saboda Allah ya koye shi. Saboda haka kullum dai abin da ake nema kenan. Sannan ayyukan alheri ga sunan da yawa, musamman a yanzu ga waɗanda Allah ya horewa. Shekaran jiya mun yi wata muhabara a can Sani Abacha Youth Center, maganar ainihin ciyarwa ɗin nan. Kada mutum ya dinga cewa ai masu kuɗi aka ce su ciyar. Kada ya wannan hadisi, zahaba ahlud duzuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sai wannan dai hadisi ne mashhuri, mun yi bayanansa. Ala ya hada da muke nufi dai anan, saboda huɗuba muke karantawa a wannan rana ta farko a al'adar wannan zama. Muna karanta wata huɗuba, wata risala wadda muke kiranta Risalatul Qur'ani, risala ta Alqur'ani, wato tana bayani akan falalar Alqur'ani. To abinda muke magana ciyarwa, shayarwa, mutum ba wai sai ka zama miliyoniya ba, dan abin da ka samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kure tunanin marowaci. A inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kure tunanin marowaci, caye ko da tsagin dabino ne, ko da tsagin dabino ne, wato ko dabino ɗaya ka samu ba lokacin yin ruwa, kana mara abin da zaka bayar.
Ka ɗaga ka ba wani rabi. Ka ku ai tsagin dabino dai, ai ko ni ɗin nan zan iya mallakarsa, ko ba haka ba? Yau wato kaga shi kenan, ba wai an ce wai dole sai mutum yana da kuɗi ne, kada talakawa su muke sai ai ciyarwa shayarwa ta masu kuɗi ce, masu kuɗin nan marowata ne. To kai ma kana da abin da za ka yi. To wannan dai shine abin da ya kamata a yi magana a ƙarshe. Idan mun zo ga rufewa, lokaci ya bayu, za mu tattauna akan wasu abubuwa na jan hankali insha Allah. A wannan risala da muke karantawa a ta Maulana Mushuri Islami wasu Sa'adatul Anami, yau shekarar ta 57, ya gabatar da ita a munasaba ta bakin Sayyidul Wujudi da suke zuwa a tattauna a tarihin manzo Allah. A risala take karantawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا. أحمده سبحانه وتعالى على ما تفضل به من مواهب الامتنان والعطايا التفضيل والإحسان. خلق فسوى وقدر فهدى، هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Ya gode wa Allah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah mai albarka da ɗaukaka. Allah mai albarka ne, mulki yana ga zatinsa, shi mai iko ne akan komai. Allah mai albarkan nan shine wanda ya saukar da Alƙur'ani, wanda ya ambace shi a nan Alfurqan, a bisa bawansa ya saukar. Waye bawan Allah hakikatan? Shine Muhammadu Rasulullah. Allah ya saukar da Alƙur'ani a nan, ya yi bara'at istihlal a wurin malamai, tunda ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wato wannan risala kenan za ta yi ma magana ne akan Alƙur'ani wanda za muke cikin watan saukar da shi. Kowane abu a lokacin da Allah ya saukar da shi akwai hikima tattaunawa don munasabarsa. To Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani ne ga bawansa Annabi Muhammadu liyakuna lil alamin nadhira, saboda manzon Allah ya zama mai gargaɗi ga dukkanin halitta. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Nan mutane kenan. Sai ka ji Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma kuma ya ce liyakuna lil alamin nadhira, saboda manzon Allah ya zama mai gargaɗi ga duk abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba, manzon Allah mai gargaɗi ne a gare shi. Wannan a cikin Suratul Furqan kenan, aya ta farko. Yace ina godewa Allah tsarkakakken sarki maɗaukaki a bisa abin da Allah ya fifita mu da shi na baye-baye da kyaututtuka da ainihin ungo-ungo na falala da yawa da kuma kyautatawa. Allah ya yi halitta, ya daidaita halitta, kuma ya kaddara ta, ya shiryar da ita. Allah ya shiryar da mu, ba mu isa mu kasance shiryayyu ba ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Shine wa ma kunna linahtadiya, mu kasance za mu iya shiryuwa ba laula an hadana Allah, ba dan Allah ne ya shiryar da mu. Wato Allah ƙara mana shiriya. Yace tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban nan na Annabi Muhammadu, cikamakin annabawa da kuma manzanni. Allah ya aiko manzan Allah da shiriya da addini na gaskiya saboda ya bayyanar da wato rinjayen manzan Allah, ya bayyanar da rinjayen addinin manzan Allah akan dukkanin addinai, ko da kwa mushrikai ba sa so. Shine walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun ki. Shine ya ci gaba da cewa ja'ana ala fatratin min ar-rusul fawlida sallallahu alaihi wa sallama bi Makkah al-mukarrama wa balagha ashiddahu فهبط عليه الوحي وبعث داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. فآمنا به واتبعنا النور الذي أنزل معه فأنقذنا، بل أنقذ الإنسانية جمعاء من ظلمات الجاهلية وحررها من عبادة غير الله الواحد القهار، ووضع حدا نهائيا للظلم والطغيان، ونصب العدل والحق والميزان.
ونشر ألوية الأخوة والمساواة في الحقوق كلها شريعة خالدة ونورا مبينا. Wato cikin jawabin Shehul Islam a cikin wannan risala Qur'aniyya ya ce ja'ana, manzo Allah ya zo mana ala fatratin min rusul, a lokacin kamfar annabawa. Annabawa sun tafi, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shine annabin ƙarshe, shine manzon ƙarshe. Fa wulida sallallahu alaihi wasallama bi Makka, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka al-mukarrama, a bar girmamawa. Wa balagha ashuddahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai mutukar ƙarfin wato shekaru 40 kenan. Daga nan ne fa habata alaihi wahyu, sai wahayi ya saukan masa ta hannun Jibrilu bi gari Hira'in, ana tabbu risalatu min Allah mahama ja'ahu muta'akkiba. Wato wahayi ya zo manzon Allah, wa bu'itha, aka aiko shi da'iyan ila Allah, mai kira ne zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah, wa sirajan munira, kuma fitila wadda take mai haske, manzon Allah ke. Wallahu yad'u ila daris salami, Allah yana kira zuwa gidan aminci, wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shirye da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Fa amanna bih, sai muka yi imani da manzon Allah, wattaba'ana an-nura alladhi unzila ma'ahu, muka bi hasken nan wanda aka saukar tare da annabi, shine alqur'ani kenan. Fa an qabana, Allah ya tsamar da mu ku da wato ta hannun manzon Allah. Annabi ya kira mu, ya tsamar da mu da izinin Allah, shine fa an qabana. Wato in ka ɗauki wannan fi'ilin zai yi tanazu'i, asalin sa dai annabi, shi ba abin da annabi Allah ne yayi. Fa an qabana, ya tsamar da mu, bal an qabal insaniya jam'a, kai bari dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsamar da duk mutuntakar ɗan adam. Da ɗan adam bai san kansa ba, bai san darajar kansa ba. Fadawu biqaqul ardi zulmun wa zulmatun fa sharaqat al arja bi tal'ati Ahmad. Shi dai manzo Allah ya bayyana a lokacin da duniya jahilci ne da zalunci, sai gashi ya zama na shari'a ta zo da kullowar manzon Allah, ya samar da dukkanin ɗan adam ya san kansa, ya san shi waye, min zulumatil jahiliya, daga diffan nan na jahiliya, wa hawaraha min ibadati ghayrillah, ya yanta halitta daga bautar abin da ba Allah ba, alwahidul qahhar, ɗaya mai rinjaye Allah kenan. Huwa ba haddan Allah ta wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye wata doka, iyaka kenan, nihaiya lil zulmi wa tughyan, wanda ta kawo ƙarshen zalunci da shishigi. Wani sabal adala, manzo Allah ya kafa adalci, wal haqqa, ya kafa gaskiya, wal mizana, ya kafa awo na dukkanin aiki da kuma abubuwan da suke da saye da sayarwa. Wani shara alwiyatal ukhuwa, manzo Allah ya yada wato tutar nan ta ɗan uwantaka, wal musawati, da kuma daidaituwa a cikin wato halitta, babu wanda ya fi wani sai dai da tsoron Allah, shine wato musawa fil huquqi, a cikin haƙoƙi kulle haka ba da shari'atan, halin kasancewar shari'ar manzon Allah wata iriyar gagarumar shari'a ce, halidatan, tabbatacciya, wa nuran mubina, kuma haske ne bayyananne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum li adama wa adamu min turabin, wa laysa li arabiyyin ala ajamiyyin, wala li ajamiyyin ala arabiyyin, wala li abyad ala ahmar, wala li ahmar ala abyad, fadlun illa bi taqwa, annasu sawasiya ka asnamil mushti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum li adam, mu ga ku gaskiya, dukkanin ku ƴaƴan annabi Adamu, wa adamu min turabin, shi kuma annabi Adamu daga turbaya aka yi shi. Saboda haka duniya ta sani, Larabawa su sani, Turawa su sani, Indiyawa su sani, Hausawa, Fulani, Inyamurai, ko kuma ce Igbo ko shine abin da zai kama su, ko Koro, ko Mada, ko Angas, ko Arago, ko ma waye, kowa ya sani, musamman jajayen fata da fararen fata suna da ɗagawa su fi kowa daraja. Annabi ya sauke su ƙasa, ya ce daidai kuke da kowa, don Balarabe ya fi kowa jin kansa, Balarabe ya fi kowa jin kansa. Wani kowa nuna ɗaya da kai tun kafin zuwan corona sai ya wanke hannunsa, saboda kawai kai shafi baki.
Kada ka goga masa baki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sauke su daga kan wannan, yace kai ku tsaya, kullu kulli adama, dukkan ku na Annabi Adamu ne, wa Adamu min turabin, Adamu kuma da ƙasa aka yi shi, saboda haka garin ƙasa ne. Walaysa li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin wala li abyad ala ahmar wala li ahmar ala abyad fadlun. Babu wani fifiko ga balarabe akan wata bakar fata ko wani gobawan harshe, ko wani gobawan harshe ya ce ya fi balarabe, ko wani a ce ya fi ja, ko ya a ce ya fi fari, ko ya fi baki. Ba wata falala illa bi taqwa, sai da tsoron Allah, inji Allah, inji manzon Allah. Eh, inna akramakum inda Allah taqakum kenan. Ba na sai wannan kuma a cikin hadisi ba wani mai daraja wanda ya fi wani a gurin Allah sai mai tsoron Allah. Annasu sawasiya, mutane daidai wa daidai suke, ka sananul mushidi, kamar haƙoran nan na talge shi, shine kum mataji kenan. Mutane daidai wa daidai suke kamar haƙoran mataji. Ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta tafi, dama ƙarya tafiyayya ce. Suratul Isra'i. Farabat unsuriyatul yahud al-mutabajjiha nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Wato unsuriya ta Yahudawa, Yahudawa saboda shi sun sha ta fi ƙarfin, suna ganin sun fi kowa daraja da matsayi da asali, suna ganin su kaɗa ne ɗan aljanna. Kai bari, Yahudawa da suka sha ta fi ƙarfin sun ce nahnu abna'ullahi, mu ne ƴaƴan Allah, wa ahibba'u, mu ne masoyan Allah. Allah ya ce ƙarya kuke, bal antum basharun mimman, ku mutane ne kamar su kowa. To anan ne duk mutumin da zai ce ni ne ɗan wani, jikan wani, kakana kaza kaza, in dai mutum bai bar Allah ba, to Yahudawa sai riga shi wannan. Su Yahudawa za su ke su ƴaƴan Allah ne ma gaba ɗaya ɗungurungun, su ne masoyan Allah. Saboda haka wato anan ana kira duk wani mai jin kansa shi ɗan wani, jikan wani ne, Yahudawa sun fika. Domin shi mai Yahude ba ruwansa ma da ka shiga addininsa, gani yake kawai ya cika, shi kawai kan ma ka shigo, shi ɗan Allah ne, shi masoyin Allah ne. Allah ya ce ƙarya suke. Shi ne abin shi Islam a nan ya kawo ke cewa manzan Allah da ya bayyana sai wannan jin dangi na Yahudawa da fankama ta kauce, suna cewa su ne na hannu na wa hibbawo. A cikin Suratul Ma'ida karatun yake, aya ta 18. Amma nur, manzan Allah jagoran haske ne, ko ce imamun nuri, shi shugaban haske ne, alwadi, haske bayyananne, wal haqqid dana, jagoran gaskiya ce wadda take ragargazawa. Allah sai ya ce bal antum basharun mimman khalaqa, bari dai ku mutane ne kawai irin yanda Allah ya yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah yana gafarta ga wanda ya so, yana azabtar ga wanda ya so. Saboda haka Alqur'ani haske ne. Allah ya kira manzon Allah da haske, ya kira Alqur'ani da haske, ya kira shari'ar manzon Allah da haske. Amma da dai ta koma din gurin Annabi za ta koma. Saboda haka aka karyata Yahudawa da duk wani mai jin kansa da bankama, wato kama talashar hamiyatul jahiliya, kamar yanda kariyar dangi da goyon baya na jahiliya, Larabawa akan banka za su targima, su ta yaki shekara da shekaru, duk zuwan shari'ar manzon Allah ta shafe wannan. Wa fakhruha, da alfaharinta, bil aba'i, da iyaye. Allah ya rufe wannan da nasin Qur'ani, ya ce inna akramakum inda Allah atqakum, bari dai mafi girman ku a gurin Allah mafi tsoron Allah. Wannan Suratul Hujurati aya ta 13. Shehul Islam ya ci gaba da cewa hada wa mundu ashhurun itafala al-alamul Islami bi mururi 14 qarnan ala nuzulil Qur'an. Wato abin da yasa ko ga nayi wannan risala, nayi wannan huɗuba a bayan wasu 'yan watanni, wato a lokacin rayuwarsa kenan. Yau shekarar ita wannan huɗuba shekara 57 kamar yadda muka faɗa. Saboda haka yace bayan wasu 'yan watanni ita falal alamul Islami, duniyar musulunci ta kira taro na gaba ɗaya, ta yi farin ciki, ta tattauna bi muhurin 14 qarnan, dan wucewar karni wato 14 a shekara ta 1300 da wani abu kenan, shine karni na 14. To duniyar musulunci ta kirawo taro, ta tattauna, ta fito da falalar Alkur'ani. A yi taro a fito da falalar Alkur'ani, Abu ne wanda ya kamata duk musulmai suke yi kuma suna yi, alhamdulillah. A yi taro a riƙa gaya mutane darajar Annabi Muhammadu. Lallai musulmai su yi wannan kuma suna yi, saboda ku in ku yi wani taro don ku fito da darajar abinku ba, to su waɗanda suke Turawa ne suna da irin wannan mako, makon kaza, makon kaza, ranar kaza, ranar kaza. Yau ranakun ma ga sunan barjak, da na hutu da ma wanda ba a hutu da. To saboda haka kowane abu sai an fitan masa da a daɗa ganewa me wannan abu a ranar wannan abu. Ka san dai akwai ranar mata, akwai ranar yara, akwai ranar yanci, akwai ranar kaza, akwai ranar kaza. To tun a wannan lokaci a duniyar musulunci sai ta taro don ta da fito da darajar Alƙur'ani. To ya kuma mai Ƙur'ani sallallahu alaihi wasallam ake la nuzul Qur'ani, a bisa saukar Alqur'ani. Zalikal qarnul azim, zalikal qur'anul azim, zalikal qur'anul majid wa dhikrul hakim, wa innaha la dhikra jalila jadira bi an yutafala biha kull sana wa kull shahr wa kull jum'a, bal kull sabahin wa masa. Fal Qur'an huwa hablullahi al-matin, طرفه بيده وطرفه الآخر بأيدينا. وفي الحديث الشريف أن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا إنها ستكون فتنة. فقلت: ما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. وهو حبل الله المتين، وهو ذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم الذي لا تذوق بالأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء ولا يهلك عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه. هو الذي لم تنتهي الجن إذ سمعته حتى قالوا: إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. سورة الجن. من قال به صدق، ومن عمل به رشد، ومن حكم به عدل، ومن دعي إلى هدى، ومن دعي إليه هدي إلى صراط مستقيم، ومن دعي إليه هدي إلى صراط مستقيم. Bayanin waɗannan kalmomi na cikin wannan risala yake cewa zalikal Qur'an, wannan Alqur'ani da duniyar musulunci wanda ta taro dan ta bayyana matsayi da darajoji da abin da Allah ya ajiye na falala a cikin Alqur'ani. Duniyar malaman duniya ta yi wannan taro tun a ƙarni na 13. Yake cewa zalikal Qur'anul azim, wannan fa shine Alqur'ani mai girma. Allah ya ambace shi Alqur'anul azim. Zalikal Qur'anul majid, wannan shine Alqur'ani fa majid, mai girma. Wa dhikrul hakim, ambato ne gwanin ambato. Wa innaha, wannan ambato na Alqur'ani, wa'azun nan, la dhikra, wallahi tunatarwa ce, jalila, mai girma madaukakiya, jadira, ta dace kuwa, dama ya dace a ce bi an yi tafala biha, a yi taro dan Alqur'ani. Ya dace a yi taro dan Alqur'ani, shine an yi tafala, a yi taro biha dan ita, kulla sana, duk shekara ya kamata a yi, wa kulla shahari, kai duk wata ma ya kamata a yi taro a gaya wa mutane darajar Alqur'ani da matsayinsa, wa kulla juma'a, ko duk sati, kai bal kulla sabahin wa masa, bari ma in an yi taro don a gaya mutane darajar Alqur'ani safe da maraice, safiya da yamma, ya halatta. Fal Qur'anu huwa hablullahi almatin, shi Alqur'ani shine igiyar Allah mai ƙarfin nan. Tarfuhu bi aidi bi yadihi, gefen Alqur'ani yana gurin Allah. Idan kana so ka koma gurin Allah, ka kama abin da Allah ya aiko zuwa gare ka. Shine Alqur'ani daga Allah yake, Allah ya ba manzon Allah ya kawo maka. Kun kana so Allah ya karɓe ka, ka kama Alqur'ani, ka kama manzon Allah, sai ka koma gurin Allah lafiya lafiya. Shine ƙarfu gefen Alqur'ani biyadihi, yana kudurar Allah, wa ƙarfuhu al-akhar bi aidina, ɗaya gefen kuma yana hannu. Wa fil hadisi sharifi, ya zo ga hadisin nan madaukakin hadisi, an Ali bin Abi Talib karama Allah wajahu, daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya girmama fuskarsa. Qala, Sayyidina Ali ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: Ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, da kunne na na ji annabi ya ce, ala ya jama'a duniya, ku saurara in gaya muku, ji annabi, innaha satakunu fitnatu, a ƙarshen duniya akwai bala'i, a ƙarshen duniya akwai fitinoni. Ga sanan dai kana gani, a kashe wannan, a harba wannan, a sace wannan, a ɗaga abubuwa su zama sun gagari musulmi, sun gagari mutane. Fitinan nan duk annabi ya yi bayanin ta, kuma ba makawa sai ta tabbata, dan Allah ba zai kunyata manzon Allah ba. To shine manzon Allah ya ce satakunu fitna, akwai gagarumin fitina a ƙarshen duniya. Fa qultu, Sayyidina Ali ya ce da manzon Allah, mal makhraj min ya rasulullah? Ya rasulullah, idan irin wannan bala'i ya zo a ƙarshen duniya, me mafita, me solution din yanda za a yi, ya rasulullah? Shine ya tambayar mana, ai mu tambayarwa, ina mafita ya rasulullah? Qala, sai manzon Allah ya ce kitabun, ga gagarumin littafi nan, alqur'ani kenan, fihi naba'u ma qablakum, a cikin alqur'ani akwai labarin wanda suka zo kafin ku, wa khabaru ma ba'dakum, za ku samu labarin wanda za su zo bayan ku. Kai, alqur'ani zai ga muku har filin kiyama, har shiga aljanna. Yace to shi za ku riƙe. Allah ya ba ku riko da alqur'ani, karantawa da fahimta da aiki. Saboda haka za ku yi labarin waɗanda za su zo bayan ko kuma ma bainakum. Kuma alqur'ani hukunci ne na abin da yake tsakaninku a halin yanzu, shine alƙali shi alqur'ani. Huwal faslu, shine dalla dalla, shine faslu shi alqur'ani. Laysa bil hasli, ba sururun zance ba ne. Man tarakahu min jabbarin, wanda ya ce ba ruwansa da alqur'ani saboda girman kai, saboda tsaurin kai, yayi ya bar qur'ani, qasamahu Allah, Allah sai ya karya shi. Duk wanda ya ce ba ruwansa da alqur'ani saboda girman kai, Allah sai ya ragargaza shi. Wa man ibtaghal huda fi ghairihi, wanda ya nemi wata shari'a ba a cikin Qur'ani ba, adallahu Allah, Allah sai ya ɓadda shi. Wa huwa hablullahi almatin, ina ba gaya muku, shine igiyar Allah mai ƙarfi wanda lan fisama laha, babu yankewa gare ta. Shine wato hablullah. Huwa zikrul hakim, shine ambato wani ambato. Wa huwa siratul mustaqim, alqur'anin nan da aka sauka cikin watan Ramadan shine tafarki, tsayayyen tafarki, allazi la tazigu bihil ahwa, wanda wato soyayya in ka bi abin da Qur'ani ya zo ka bi kaso, to tunaninka da biyayyarka ba za ta karkacewa. Shine ahwa, soyayya. Wala taltabisu bihil alsina, har suna ba za su cakuɗe ba inda an bi alqur'ani. Wala yashbu bihi, wala yashbu minhu ulama, malamai ƙwararru wanda suke jin Qur'ani yana musu yare, yana gaya musu kudurar Allah da daraja da girma da abubuwa na ajaib. Malamai ba sa koshi da alqur'ani, ma'ana kullun sabo ne shi alqur'ani. Kuma wala haliku min an kasarata raddi, baya tsufa dan yawan maimaitawa. Qur'ani baya tsufa, kadimi ne zancen Allah, sai dai ya tsofar, amma shi ne baya tsofar da shi, kullun sabo ne. Yace wala tanqadi ajaibu, mamake mamakan, wato mamake mamake, mamaki kenan. Akwai mamaki, akwai maki, akwai mamako. To mamaki ɗin ba mamako ba, mamako ai ne ko maki kuma maki ne, maki ne za a yi mamaki. To wannan wato mamake mamaken Qur'ani ba sa karewa. Kullum masu wato technology in sun yi nutso cikin science na Alqur'ani sai su gano duk gere-geren ma Allah ya bayana cikin Qur'ani. Babu wani abu ma faratna fi kitabi min shay'in, kuma ba komai ba a cikin Alqur'ani ba sai da muka bayani sai ji Allah, sai dai ilimin ku ne bai kai ba. To mamake mamaken Qur'ani ba sa karewa. Shine wala tanqadi ajaibuhu, huwa alladhi lam tantahi al-jinnu idh sami'ahu. Shi ba Alqur'anin nan shine wanda aljanu ba su kai ƙarshe ba, suna jin Qur'ani, suna jin Qur'ani, hatta kanu da kansu sai da suka ce inna sami'na qur'anan ajaban. Shi aljanna kansa ya ce kai, mu mun ji wani abin karantawa abin mamaki, ya hadi ila rushidi, yana shiryawa zuwa fana'i, ba amanna bi, sai muka yi imani da shi. Ai wannan wa'azin aljanu ne ko? In kana neman ka yi wa'azin aljanu, shiga suratul jinni. Ai akwai sura aljanu, qul uhiya ilayya. Kana shiga zaka dinga jin maganganun su, suke kaza da kaza da kaza. To irin maganganun su ne a nan suka ce mun ji alqur'ani Abun mamaki, yana shiryawa zuwa karewa Allah. Cikin suratul Jin. Man qala bihi sadaqa, wanda dai ya ce Qur'ani ne ya ce to ya gaskiya. Wa man amila bihi rashada, wanda ya aiki da shi ya shirya. Wa man hakama bihi adala, wanda ya hukunci da Qur'ani ya yi adalci. Wa man du'iya ilaihi, wanda aka kira shi zuwa Qur'ani, udiya ila siratal mustaqim, an shiryatar da shi zuwa tafarki madaidaici. Nan ma karanta Shawul Islam ya ce fa ala hada la ara da'iyan lil ishab fi hadhihi al kalima, wa innama usikum wasiyatan mujaza jami'atan hiya al iman billah wahdahu wa tamassuku bi kitabihi al hakim alladhi la ya'tihi al batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid, والاعتصام بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والفرار كل الفرار من البدع والمحدثات، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا ضيوف رسول الله، من ذا الذي يستطيع تجاهل الواقع المر في هذا العالم؟ إن الفتن بشتى أنواعها باتت تهدد العالم شرقا وغربا، والمسلمون اليوم على ما نرى ونسمع من الوهم والتفرق واضطراب الصفوف، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ذلك لأن أكثر المسلمين اليوم قد اتخذوا هذا القرآن مهجورا. فليكن عيدنا إذا توبة إلى الله تعالى القائل: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. Wannan dai kenan saboda yanayin lokaci. Fa'ala haza, Shehul Islam ya ce to fa akan wannan magana ne la ara da'iyan lil isihab, ni na gani ba ma sai na tsawaita. Eh, ba na ganin cewa sai na tsawaita ko na faɗaɗa da yawa fi hadhihi kalima, a wannan kalma da nake jefa muku na yin ma'ana bayani akan risalar Qur'ani. Wa inna ma, amma dai kadai dai a taƙaice, a taƙaice shine wa inna ma, takaitacciyar magana ne kadai. Usikum, ne muku wasiya, wasiyatan mujaza, wato wasiya wadda take abar takaitawa amma jami'atan, wadda take ta tattaro alhairi. Wata wasiya ce? Yace hiyal imanu billah, yin imani da Allah. Allah ya kara mana imani. Wahdahu, shi kadai. Wata masuku bi kitabihil hakim. Ina jan hankalin duniya, ina jan hankalin ku, ku yi riko kankan da wannan littafi, gwanin littafi Alqur'ani, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, wanda barna ba ta zuwa ta gabansa ko ta baya, ko zamanin annabi ko bayan kaidu hayati. Babu ta yadda za a kawo a canza Alqur'ani, Allah ya kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To da kai ce barna ba za ta zo ban bayni yadayhi wala min khalfi. Saboda me? Tanzilun, saukakke ne, min hakimin, daga wato hakimin, gwani na gwanaye, Allah kenan, hamidin, abun godiya. Yace wal itisamu bi sunnati rasulillah, sannan kuma na ga muku riko da sunnar manzon Allah. Shehul Islam kenan, shi ke magana akan kitabu wa sunna. Wannan risala yau shekarar ta 57. Kaga sannan ba maganar wata tafiya da za a ce kirke kitabu wa sunna, ba wannan labarin. Dan ba ta kai shekara 50 ba. Amma da shekarar ta 57, ma'ana ya ce babu wata makawa, babu wata mafita sai riko da Alkur'ani da sunnar manzon Allah. To daman dai ba mu da wani abu sai riko da Alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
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 Allah la ilaha illallah, Allah la إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا
الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا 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 الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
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 لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله.
برق بدا
والمرامي الماء وأبد إلا الماء البرق يدمع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لما تبوان وكاهد سماوات وراك راك دم ساعة الحي لا إله إلا الله محمد رسول الله. ذكر أيام السبا ويقدر مدى ولم يبق إلا لوحة وتوجه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سقى الله أيضا بمدينة إنها وحط ريال في خلقه يرقه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا روح الله وهو أمينه. يا رب هات القلب رافق أجمعه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا لمن هم الفؤاد بأمته وتلقاه للقلب مرعا ومرتعه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا على القلب كل وكلقة يا لمن بالخلق يؤذي إله إلا الله محمد رسول الله. نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدبا وأتقى وأخشى. لا إله إلا الله محمد رسول الله. خير الخلق فخما مفخما وذا هيبة والمشي فيه تقلب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأظهر لون قناة العين تزدري بعين وها إن القبيلة تلتأ. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأنكر عين آدم الشر وعاشق جليل رسول الله والقلب أوسع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أسدت وأقنى والهدى مدور وليته قصا وصدر موسع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ومنكبه عزم به وإمامه نقام ورفع القد المرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ولا عبد عبدا وعبدا ذراعه هنا أبرار والأنوار تلمع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وسائر أقرب وغير مشذب عظيم كراميس من الخلق أرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأشناب صغر تبسم ينجلي لها في غمام حول القلب يلمع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وهامته علمان شار ترجل وكافي درب ساجد ويخشع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. موصولة بتفاخر وإن قال قال الفصل والحق يرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وينظر ذاتا وهو للأرض غالبا يسوق شهابا والملائكة تتبع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. واللؤلؤ سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan aiki duk daidai ne.
Alhamdulillah.
Duk abin da Allah ya daidai ne.
Alhamdulillah.
Ba wani abu akasi. Wannan din yake so a yi. Idan wa alkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali ala taddiqi wa banki idza kanat al aqdaru min malikil mulki siyani indi ma yasiru ma yabki. Wannan dan Allah yake so a yi. In ta yi ma ai shiru sai ai shiru. Eh, yanda ya so shi ake yi. Eh, saboda haka alhamdulillah anan muka kawo intiha'in wannan zama na yau, saboda zaman mu baya wuce awa 1 ka'ida. Saboda haka hakan muka karɓa kuma mun gode. Eh, wannan buɗe tafsiri na bana a wannan shekara ta dubu ɗaya 445. Wannan buɗewar haka Allah ya karɓa, ba sai an kai ƙarshen kuɗi babba. Waɗanda suke jin ta baƙuwa, idan sun yi magana ta wasu sai mu turo musu tabara ko tabara waccan ko tabara waccan wancan. Muna karanta ta ne don neman albarka. Yawa duk shekara da ita muke buɗewa. A iya taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Allah mun gode.
Alhamdulillah.